أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 14 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443, da ya daidai 17 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, muna magana akan abin da ya shafi kisasi, jinayat. Kenan idan ka kashe mutum a kashe ka, in ka ji wa mutum rauni a jima rauni. Mun yi madda guda biyu, za mu tashi almadda ta thalisa, madda ta uku, fil jinayati alal atraf, game da matsayin wanda ka ji masa rauni ko ka cire masa wani ɓangare ko wani gaba a jikinsa, to kai kuma ya za a yi da kai? Addinin Musulunci addini da yake cike da adalci, bai bar wata kafa ba sai da Musulunci ya toshe ta saboda kada a zalunci wani. Kamar yadda muka yi magana a baya cewa idan mutum ya kashe mutum da gangan, a Musulunci za a kashe shi saboda a tare faruwar haka a gaba. To hakan nan ma idan mutum ya cirewa wani wani ɓangare a jikinsa, to haka kai ma za a cire maka, jaza'an wifaqa, sakamako daidai wa daida. A na ɗaya ma shi ta'arifuha, abin da yake cewa aljinayatu fil atraf, kenan ka ƙetare iyaka ka wa mutum barna, ka masa ta'addanci a wani sassan jikinsa. An ya ta'adda imru'un ala akhar, shine wani yawa wani ta'addanci, fa yafqa'u ainahu, sai ka zubda masa idansa, ka tsiyayar masa da ido. Idan yanzu ka wani ta'addanci sai ka fasa masa ido, ko ka huda masa ido, ko ka tsiyayar masa ido, aw yaksira rijlahu, ko kuma ka karyawa wani kafa, aw yaqda yadahu mathalan, ko kuma ka cirewa wani hannunsa. Idan a Musulunci aka samu kayo wani irin wannan barnar, to Musulunci ba zai barka a haka ba. A ƙa'ida shine irin yadda ka masa wannan barnar, kai ma haka za a maka irin wannan barnar. Dalili shine haka zai sa kai ka kiyayewa wani a gaba. Sannan wani mai irin tunaninka shi ma za a hana shi wa wani, saboda in yayi shi ma za a cire masa. Sannan naka bai fi nashi daraja ba. Abin da kake da naka shi yake da nasa. Idan kafa ce takawa kake, shi ma takawa yake yi. Idan hannu ne kamawa kake, shi ma kama bai yake da shi. To sai ka cire mishi nashi, ka hana shi moran hannunsa, kuma shikenan aka ce a ba matsala, shikenan a tafi a haka. To shikenan abin da zai yi da hannun ka hana shi morar tsara, kuma shi na moran nashi, shari'a ba za ta yi da wannan ba. Da haka dole a raba ba bashi daidai, yadda ka cire nasa a cire maka naka. Hukumuha, malici me hukuncin yin haka? In kana jani amidan, idan ya zama wadda yayi wannan barnar, yayi wannan ta'addancin da gangan yayi, mutum ya zo da gangan ya fasa ma ido, da gangan ya karya ma kafa, da gangan ya cire ma hannu, walaysa waliya lil mujni alaihi, kuma ya zama ba uba ba ne ga wanda ya masa wannan barnar. Kenan ba uba ba ne ya wa ɗansa wannan barnar, ba uba ba ne ya fasa wa ɗan shi ido, ba uba ba ne ya cire wa ɗansa ƙafa, ba uba ba ne ya karya wa ɗansa hannu. Wa kana mujni alaihim mukafi'an, kuma wanda aka masa wannan barnar, kenan wanda ka masa wannan barnar tsaranka ne, liljani tsara ne ga wanda ya masa barnar. Kenan wanda ya yi barnar da wanda aka wa barnar su zama tsarar juna fil Islam, Shi musulmi ne, kai musulmi ne. Kaga a nan kun yi tarayya wajen sifa guda, tsaranka ne. Idan da musulmi da arni ne, kaga nan an bambanta. Amma musulmi da musulmi ne, tsarar juna ne waje guda. Wal hurriya, ɗa ne shi, kai ma ɗa ne kai. Kenan ba ɗa ba ne ya cire bawa hannu, ba ɗa ba ne ya yanke bawa kunne, a'a, ɗa ne ya yanke wa ɗa kunne, ɗa ne ya cire wa ɗa ƙafa, ba tsakaninsu ba bawa. Fa innahu yuqadu minhu lil mujni alayhi. Malai ce abin da za a nan, wanda ka masa barnan nan, wanda ka masa wannan ta'addancin, za a ɗaukan masa fansa daidai abin da ka masa. In dai babu abin da ka fisa, shi musulmi, kai musulmi, kai ɗa, shi ɗa, bi an yaqda'u minhu ma qata. Duk abin da ka yanke a jikinsa, to kai ma za a yanke maka irinsa. Idan kunne ka yanke masa, sai alƙali ya bincika ya ji statement ɗin yadda abin ya faru. Alƙali sai ya ce to zo ka zauna a nan. In alƙali ka zauna, alƙali sai ya sa kai ma a kama ka a bashi wuƙa a yanke maka kunne. An wa Mautal Usaimin tambaya a nan cewa idan yanzu ni na kama kunnen wannan sai na yanke, kaga akwai fansa da za a ɗauka a kaina, za a yanke min kunne na. To yanzu ni da za a yanke min kunne, za a je asibiti a min alluran kashe zafi dan kada in ji zafi sai a yanke min ko ƙaƙa? Ya ce a'a, yadda ya ji zafi ni ma na ji zafi shine adalci. Lokacin da zan yanke masa kunne, ai ban masa alluran kashe zafi ba ko? Me yasa ni za a mun alluran kashe zafi bayan shi ba a masa ba? Da haka dole a yi adalci wajen yadda ya ji zafi na ji zafi, yadda ya rasa kunnensa rasa kunnena. Muna fahimta? Yawwa. Wa yajruhu mithla ma juriha. A yi masa rauni irin yadda ya ma rauni, yadda ya barka da tabo a jikinka, shi ma a bassa da tabo a jikinsa. Liqauli ta'ala, Allah yana cewa wal juruha qisas. Allah ya ce raunin nika a ɗauki fansa a kansu daidai da raunin da aka maka. Iya abin da ya maka, iya shi za a auna sai ya rama. Kaga idan wani abu ne ya tawaya a rayuwarka, to shi ma a rayuwarsa wannan abin ya tawaya. Idan wani abu ne ya same ka a rayuwar da zai rage maka kima da daraja a idon al'umma, to shi ma ya rasa wannan kima da daraja a idon al'umma, babu bashi. Illa an yaqbala al-mujni alaihi diyata aw ya'fu. Amma sai dai idan har wadda ka masa wannan ta'addancin, wadda ka masa wannan barnar, sai ya ce a ba matsala, alƙali ba sai an yanke masa kunnen ba, a karɓar min diyya. Yanzu alƙali idan fatar kunne ne, fatar kunne, alƙali sai ce baka raƙumi 20. Eh, kowane yatsa ɗaya raƙumi goma goma ne. Raƙumi biyar biyar, afwan, raƙumi biyar biyar. Kaga biyar sau 20, 100 ba? Yau idan ka ce mutum yatsu 20 gaba ɗaya diyyar mutum za ka biya duka. To haka idan ka yankewa mutum kunni, alƙali sai ce to ba shi raƙumi 10, ba shi raƙumi 20. Sai a ma kuɗin raƙumi 20, misali kaman ka raba miliyan 100, za ka ba da miliyan 19 da wani abu, kusan miliyan 20 ne aka bayar. Gaba ba za ka sake cire aska ka yanka wani kunne ba. Aw ya afu, idan kuma ya ce a ba matsala, ba sai an yanke masa kunne ba, ce to diyar fa, ce a ba matsala, diyar ma na yafe, na yafe. Yadda ya ɓata min halittata, ni ba zan so ɓata masa halittarsa ba, babu kuma, na yafe mishi har ga Allah. Ni ma ina fatan wasu laifuffuka na Ubangiji ya kalli wannan yafiyar da na masa, ni ma Allah ya yafe min su. Haka babu kuma, na yafe, shikenan. An gane? Sai ka samu ladanka wajen Allah. Na uku, shurudul qisas fil adraf. Sharuɗan ɗaukan fansa a gabbai. Akwai sharuɗan da sai sun cika a musulunci sannan ake ɗaukan fansa a gabbai. Yushtaradu li istifa'il qisas fil adraf ma yali. Malai ce kafin a ɗaukan maka fansa Idan wani ya taɓa wani daga cikin gaba a jikinka, malai ce sai an cika sharuɗa kamar haka. Wanne ya zo yanke ma kunne, to kafin a yanke kunnensa sai an kula da wayannan abubuwa guda biyar. Na fari shine an yi umana min alhif fil istifa, a tabbatar da cewa idan aka zo ɗaukan fansan nan ba za a zalunci shi wanda za a ɗauki fansa a kansa ban aka in za a ɗauki fansar. Kai iya fatar kunne yanke ma, to a tabbatar da idan kai za ka ɗauki fansar, in ka yanke fatar kuma ba zai kurmance ba. Kai lokacin da yanke ma kunnen kana ji, duk da maganganun na wucewa sai ka yi haka, sai ka tare su, sai su shiga. Eh, shi na amfanin wannan fatar ai, tana tare maganganu ne ai. To sai ya zama wasu maganganun sai ka ji tana me kace ka ji ko ka yi haka. To sai amma ya zama kai kuma garin yanke masa kunnen ana gudun zai iya yiwuwa ka taɓa dodon kunnensa ya kurmance. Kaga yanzu a nan kai kuma ka kurmantar da mutum ya daina ji ta gefe guda, rabin diya zaka biya, raƙumi 50 zaka bayar. To idan ana jin tsoron zaka yi za a yi zaka yi zalunci wajen ɗaukan fansa, fa in khifa al fala qisas. Idan ana jin tsoron zalunci zai shigo tsakani, to yanzu a nan babu ɗaukan fansa, kuɗi za a biya.
In ni zan iya ɗaukan fansa, zan iya zaluntar shi, zan iya ba ma shi alƙalin ya zartar da.
A yanzu alƙalin ne ma ake magana dama, in za a yi ma ya zama matsala ta iya faruwa, akwai tsautsayi ai. Idan aka zo aka ce kai shi lokacin fa da yanke kunnen fa kawai irin fiyat ɗin nan yayi fa kawai askan ta wuce. Amma yanzu za a yanke din fa sai dole an bi jikin shi, za a bi jikin su kunnensa kaza kaza ka. Idan ana tsoron wani abu zai iya faruwa. An gane? Yanzu misali bari in ɗauki a kunne zaka fi ganewa. Misali mutum ne ya daidaice ka da danƙo sai ya harba maka abin nan dutse a nan. Da ya harba maka dutse a nan sai karya maka karan hanci. Yanzu idan aka ce ka ɗauki danƙo ka seta ka karya karan hancinsa, tsautsayi zai iya sa ka fasa ido. Ko? To. To ciko sai ya biyo ka. To a nan fala qisas. Sai alƙali ya ce a irin wayannan wajajen suna da hatsari, ba mu yin ƙisasi, sai dai a lissafa abin da ya dace a shari'a a baka kai haƙuri. Shikenan. Abu na biyu, an yakun qisas mumkinan, ya zama shi wannan fansar zai yiwu a ɗauki fansar, zai yiwu. Fa idza kana ghayra mumkin taraka ila diya. Idan fansar ba za ta yiwu ba, to sai a batta a koma diya. Misali, mutum ne ya sami yarinya ƙarama sai ya keta mata haddi, mun gane? Sai lalata mata al'aurarta. Kage zanen ya bata mata wani abu a jikinta ko? To yanzu aka ce za a ɗauki fansa, da ya za a ɗauki fansar? Ko mutum ne namiji ya sami yaro namiji sai ya yi ya fasikanci da yaro namiji sai ya ɓata mai dubura. To yanzu da ya za a ɗauki fansa akan shi wannan da ya ɓata duburan, ya za ya ɓata duburarsa? Waye zai ɓata? Kaga ba zai yi ba? To yanzu a nan alƙali sai ya kimanta damage ɗin da yawa wannan yaron. Ya ce ai yanzu matsalar likitoci sun tabbatar da yaron nan ba zai ƙara riƙe bayan gari ba. Kawai sai dai kullum ki sa pampers. Sai dai kullum a dinga sa mai pampers ko ana mai napkin. Haka zai girma, haka zai tashi. Yanzu alƙali sai ya ce to yanzu tunda abin haka ne, ka hana shi wani jin daɗi a rayuwa sosai. Da haka ba shi miliyan 60. Eh fa, a miliyan 99 sai a ce ka ba da 60. Alƙali yanzu ya yi kisasi saboda abin nan fansar ba za ta ɗauku ba. An gane? To shine. Na uku, an yakuna al'adwi al-muradu qat'uhu mumathilan fil ismi. Gabar da za a ɗauki fansa a kanta a jikin wanda yayi wani barna, ya zamanto wannan gabar ta yi daidai take da gabar da za a cira a jikin wanda ya barna wajen suna. Idan hannu ne yanke maka, to hannu za a yanke mu. Hannu da hannu, kuma dama da dama, hagu da hagu, idan hagu da idan hagu, idan dama da idan dama. An gano sannan?
Yawwa. Wal mawdu' da inda suke gurbin su. Malamai suka ce idan ka fasa mutum ido guda ɗaya, kai kuma dama asalin halittar ka dama tun kana yaro saboda rashin jin ka ido ɗayan dama ya fashe, ɗaya ne da kai, shi kuma nawa ne da shi? Sai ka fasa mar nawa? Yanzu in za a rama wanne za a fasa? Sai ka zama complete me? To yanzu ba za a ɗauki fansa a nan ba. Sai ka biya diyar raba mutum raƙumi 50. Eh, saboda idan yanzu ka ga kai yanzu idan ɗaya da fasa makan, ai kana kallo. Shi yanzu da aka fasa mai ido ɗayan gaba ɗaya ma an hana shi ni'imar kallo gaba ɗaya, wadda ɗan adam ni'imomi manya a jikinsa guda biyu ne, ji da gani. Duk wata ni'ima da ka sani a jikin adam a bayan ji da gani take. Duk wata ni'ima a jikin adam aikin ta temporary ne, akwai lokacin da ba ta aiki. Amma ido da ji kusan kodayaushe in dai har da ranka ba bacci kake ba suna aiki. Amma hannunka akwai lokacin da yake tsayawa, kafarka akwai lokacin da ba ta aiki. An gane? Ko inanka akwai lokacin da baya aiki, amma jinka da ganinka kodayaushe suna aiki. To da haka ya zama inda ka barnatan masa, inda za a barnatan maka su yi tarayya wajen suna. Wal mawdu'i da gurbin da suke, la'adwil mutlaf da gurbin da ita wannan gabar da ka bata mai. Fala tuqda'u yaminun fi yasarin. Idan na zo na yanke maka hannun dama, to a ƙa'idar musulunci ni ba za a yanke min hagu ba, damar da na yanka damar za a yanka maka. Wala yadun fi rijlin, ba zai yanke maka hannu ni kuma a je a yanke min kafa ba. Wala isbi'in asli fi za'idin mathalan, ba zai yanke maka ƙaramin dan yatsa ni kuma a zo a cire min cindo ba, ba zai yi ba. Eh, akwai cindo ba irin masu yatsa shida. To idan ni na cire maka wannan yatsan, sai kuma sai aka ce to shi ma a cire mai na ƙarshe, na ƙarshen nashi kuma cindo ne, ai shi taimakon sa aka yi gyara mai halitta ma. To ba zai yi ba. Dole ita wannan ɗin wadda ka cire min ita, ita za a zo a yanke. In ma akwai ta a jikinta, to garin yanke wannan ta fita ma to shikenan, tunda dama ita waccan ba ta cikin lissafin yatsu. Na huɗu, istiwa'ul adawain, a samu daidaituwar su gaban. Almutlaf wadda aka lalata, wal muradu akhdhuhu fi sihha. Abinda ake nufi kuma wannan gabar shine yadda ka bata min tawa lafiyayya, haka taka za a bata lafiyayya. Wal kamal, idan tawa cikakkiya ce haka za a cire taka cikakkiya. Fala tukhadhu al yadu shalla fi sahiha, ba za a samu ni lokacin da zan cire maka hannu, dama ni hannu ɗaya dama ya shanye, ya yi paralyze, ɗaya ne yake aiki. Da wannan ɗayan sai na zo ne ta'addanci, sai na cire maka hannu ɗaya lafiyayye. To yanzu ba za a ce to a yanzu kuma ai matsalar wannan hannu na shanyayye shi za a cire a bar masa wannan injuwa, yadda ya cire lafiyayye haka za a cire mai lafiyayya. Saboda hannu ba gaba ce wadda tana da tsada da kima kamar ido ba. Wala aura bisalima, sannan ba zai yiwu in fasa maka ido lafiyayya ni kuma a zo a fasa min dama wadda ba ta kallo ba, a'a. An gane? Idan ka lafiyayye na fasa, ina da lafiyayye guda biyu, haka za a zo idan dama naka na fasa, sai a zo dama na lafiya ni ma sai a fasa min ita. Sai a ɗauko kibiyar da mata suke tsifa sai a caka min a idan ya tsiyaye. Babu wani magana a yi anesthesia, allura an juwaye, babu allura, haka za ka ji yadda ya ji. Eh fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, yadda ya ji zafi kai ma ka ji zafi. Gaba ba za ka sake garaje ka taɓa wani ba. In kana al-jurhu fi ra'si, abu na biyar, malai ce ne zama raunin a kayaki awil wajhi ko a fuska ne, wa hiya shujjatu, malai ce shi ake cewa ashajja shine raunin da aka yi a fuska kashi ya bayyana. Fala qisasa fihi, malai ce a irin nan ba a ɗaukan fansa, illa idza kana la yantahi ila al-azm, sai dai fa idan a inda aka jima ciwon in za a rama ba zai taɓa kashi ba. Yanzu misali mutum ne zo ya same ka da aska ko da reza ko da ƙarfe sai karta kumatunka, Ba ƙashi, bai je ƙashi ba, to yanzu a nan ni ma sai a bani aska ko a bani reza ko a bani wayan ko ƙarfen, sai a ja min maka daga nan zuwa nan, sai a ce ka ja a tsaye, a ja min kan layin makan ma a ja min. Sai in tsaya in sa rezar sabuwa, in sa in danna, alƙali ya ce ta isa, ja, sai in ja. Na'am. Shi yasa ake galibi irin qisas ɗin nan galibi kotu ce take, saboda kai in aka ce kai kana da haushi. Me ba sai ka wuce gona da iri, kotu ce take yi.
Wannan zamanin da muke ciki da Yahudawa suka ƙirƙiri wani abu human right ɗin nan, sun yi saboda irin wayannan abubuwa.
Eh, saboda hana shari'a musulunci yiwa ne. To shi yasa duniyar ta ƙi zama lafiya. Yanzu duk wanda kake gani ya fitina al'umma, inda ce ana shari'ar musulunci wallahi ba zai fara ba. Allah. Da haka sai yake cewa wa kullu, amma idan inda ka farka nan ne kashi an nashi ya taba kashi, to kai ma in za a farka za ka taba kashi, to a nan ba za a yi ba, za a biya diya ne kawai. Saboda taba kashi a fuska yana da hatsari ƙwarai da gaske, taba kashi a kai ƙwaƙwalwa ce yana da hatsari. Wa kullu jurhin la yumkin fihi istifa'un li khuduratihi fala yuqtassa bihi. Malice dukkan wani rauni wadda ba zai yiwu a yi fansa a kansa ba dan haɗarin da ke gurbin, saboda hatsarin da ke tare da wajen ba a ɗaukan fansa a kan shi. Fala qisasa fi kasri azamin, ba a ɗaukan fansa wajen karya ƙashi. Idan yanzu na zo kana zaune kawai sai na kama hannunka, na sa gulata, sai na sa gwiwata ɓal na karya ma ƙashi. To yanzu a nan ba za a ce zo sa gwiwar ka hannunka karya mara ƙashi. Me yasa? Garin warkewa shi sai ya warke, kai hannunka ya zama kasko, hannunka ya shanye. Wala fi ja'ifa, malice hakan nan dukkan ciwon da ya taɓo ƙashi, to shi ma ba za a ce yawwa ɗauki wuƙa kwaye sai ka ga ƙashi ba, zai yi waye mutu. Wa innamal wajibu fihi diyya, malice abin da shari'a ta ɗaura dole a nan a bayar shine diyya. Saboda duk ciwon da za ka ga an fara hango ƙashi, to akwai tendency mutum zai iya mutuwa a kai, ko kuma akwai tendency a ƙafa mutum zai iya gurguncewa, ko hannu mutum zai iya hannun zai iya lalacewa. Tambihat, malici ga wasu faɗakarwa. Tuqtalu jama'atu bi wahidin. Idan mutane suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya, gaba ɗayan su za a kashe su. Saboda dalili me yasa? Malamai suka ce a cikin taron dangi, yanzu misali a masallacin nan sai muka rufe alfasu da duka. To yanzu muna dukan shi rib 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 har ya mutu. Waye isa ya ce dukan shi ne kashe shi? A lokacin da kai dukan ƙarshe ya zama daga dukan ka ne bai motsa ba, zai yiwu ba ka fasa mar hanta ba. Zai yiwu mai dukan farko da ya fara naushin shi a ciki shi fasa masa hanta. Ka san mutane da mugunta ba? Ba za ka gane mutane ba su da mutunci ba sai an kama ɓarawo. Allah goni ya riƙe ne shi ya mai bula a ciki. Allah. To idan mutane suka taru suka kashe mutum guda, gaba in su 1000 ne dukkan su kashe su za a yi. Wa yukhadhu atrafu jama'atin fi atrafin wahid fi tarafin wahid. Idan mutane suka taru ana so a yanke min wannan yatsan, sai mutum 10 suka bankare ni, wasu biyu suka riƙe hannuna nan, wasu suka riƙe hannuna nan, ɗaya ya sa wuƙa yanke min yatsan nan. Kowa ya ba da gudunmawa ba, gaba ɗayan su za a riƙe su a yanke musu wannan yatsan. Idza ishtaraku,
Idan kuma ɓarawon ne kuma
waye ce ma kashe ɓarawo? Ai hukuma suke ɓarawo, ai ba yanke ma hannu ake bai. In za a yanke ko ba yatsa ake yanke hannu ga waye ce ma dukan ɓarawo?
ba ruwa na dukan shi.
Shi ɓarawo Allah ya ce wasariq wasariq faqra'u, hannu aka ce a yanke, ai ba shi aka dake shi bai. Da haka me kaga duka? Idan ka daki ɓarawo ya mutu, waye sa ka? Hukuma ce take yankewa. Kafin ta yanke sai ta yi bincike ita ma. A ina yayi satan, me ya sata, ya kai nisabi, ya kai. A ma'ajiya ya sata, a ma'ajiya. Ba yunwa bace ta koro shi, eh. Baya bin ka bashi, eh. Sai an duba duk ƙarinoni sosai fa, a yi bincike ƙwarai da gaske. Sannan a tabbatar da hukuncin.
Ana Yatsan da za a yanke shi ma ba a shafi kashi ba ko dai kashi.
Eh.
In kamar mutum ya
To a yanzu ci aka yi nama a kwaye a ga ƙashi, ba a ce a cire gaba ba. Sai ke cewa li qauli idza ishtaraku fil jinayati ishtirakan mubasharan. Amma fa ana magana tarayyar ya zama sun yi tarayya kai tsaye, jikinka ya taba jikin wanda aka kashe, jikinka ya taba wanda aka yanke masa hannu. Amma misali kai kana can da waya a hannunka, kana gaya musu yadda za su yi waya ka musu sa hands free, yi margware na margware, zuba marmari, laushe shi a ciki, kana ta faɗa a waya. Kaga yanzu kai kana ba da shawara amma babu hannunka a jiki. Su yanzu gaba ɗaya za a kashe su, kai kuma za ka biya diya mughallaza. Eh, ko kaman kana gefe kana leƙa mutane hanya. Eh, haka Uthaymin ya faɗa a cikin Fathul Jalil Ikram, ya ce zaka biya diya mughallaza, sannan za a ɗaure ka, sannan alƙali zai hukunta ka, amma su wadda hannunsu ne je ga kisan su, kashe su gaba ɗaya za a yi. Liqauli Umar, Sayyidina Umar yake cewa law tamala'a alaihi ahlu Sana'a, da a ce mutanen garin Sana'a za su yi tarayya, su yi taron dangi ma mutum guda su kashe shi, laqataltuhum bihi jami'an. Sayyidina Umar ya ce gaba ɗaya garin zan sa a ji a musu kuri, a zagaye su, ba wanda zai fita. In ga abu ya fita to akuya ce ko kaza, tunda su bata ba da gudunmawa ba, amma mutane gaba ɗaya sai na kashe su. Qala dhalika ba'da an qatala sab'atun kanu qad qatalu rajulan min ahli Sana'a. Wasu mutanen Sana'a ne suka yi su bakwai suka taru suka kashe mutum ɗaya, sai na Umar gaba ɗaya kashe su. An gane? Wato addinin musulunci addini mai tsari. Inda a ce yanzu ana shari'ar musulunci, kidnapper ya yi kidnapping mutum ya kashe shi, an kama shi an kashe shi, wallahi wani zai kiyaye kidnapping ɗin. Amma ka duba wani renin wayo yanzu, su gama wannan ta'addancin gaba ɗaya, su gama wannan renin wayan gaba ɗaya, wai sai a ce gwamnati tana sulhu da su. Ku duba Fulatan da ya fitini Sokoto, Bello Turji kowa ya sunan shi nan, ya fitini Sokoto. Amma wai yanzu ka duba wai har an sa fara samun intervention a tsakani, an samu kansila ya je, wani ciyaman local government ya je, an samu delegate daga gwamna sun je, duk ta'addi yanzu duk ya kashe banza kenan.
A nan ma ba gashi ba, ana ce wanda suka tuba wai ba za a kashe.
Ma ji la ilaha illallah. Malika cewa sirayatul jinaya madmuma, abin da ya haifu akan fansa, abin da ya haifu, afwan, abin da ya haifu akan barnarka, to ya shafe ka kai da kai barnar. Abin da malai yake nufi shine falau jana ahadun ala akhar, in yanzu a ce misali wani yawa wani barna, bi qadai isbi'ahi, ya yanke masa yatsansa. Mutum ne ya zo yanke maka yatsa, thumma lam yandami da jurhi, ciwon yatsan sai ya ki warkewa, hatta shallat yadahu bi kamaliha, ciwon ya dinga tsiyayar da jini, ya dinga tsiyayar da jini, ana ta tarewa, ana ta sa bandage, ana ta magani, ya ki tsayar da jini, har ya kai gaba ɗaya hannun naka ya shanye sanadiyan yankewan yatsa. Aw mata, ko kuma mutumin yayi bleeding, over bleeding, ya mutu, fa ila qisas yakunu aw diyatu bi hasabi dhalik. Ya ne da aka tashi, ba wai yatsan ka za a yanke fa, yadda ka bata masa hannu ta daina aiki, haka kai ma za a bata ma hannu. Ko da yatsa ka yanke, ai ga abin da yanke ka ya jawo ba, to sai an yi damejin hannunka. Idan mutuwa ya sanadiyan yanke yatsa da ka masa, kashe ka za a yi. Ba za a ce wai bari a yanke ma yatsa kai ma ka mutu, a kawai kashe ka za a yi. An gane? Shi yasa a ƙa'idar musulunci idan mutum ya ma barna, ya ma ta'addanci, ba a yin kisasi da wuri, sai an jira an yi jinyarsa, kai kana kulle, an yi jinyarsa ya warke siral, likitoci ƙwararru sun ba da bayani gamsashe cewa da ikon Allah wannan abun babu abin da zai biyo baya. Orthopedics su duba, a yi hoto, a yi duk komai, sai a ba matsala fa, wannan ya riga ya haɗu kenan, an yi hoto, a kare ta haɗu, ba abin da zai faru. Ya to shi yawa, to shi kenan yanzu tunda ya faru sai a ɗau a irin abin da ka masan sai a maka. Idan yanzu kai naka da aka maka sai ka mutu, shikenan shi bai da laifi. Eh fa.
Idan kuma diyya ma zaka biya, to yanzu daga yanke yatsa zaka biya diyya 5, to yanzu ya tashi daga diyya 5 ya koma diyya raƙumi 100, saboda mutumin da ka yanke mar yatsa ya mutu. Yanzu kai ne sanadi, diyyan mutum kutum zaka biya. Amma sirayatul qiwadi fahadar, maliki ce amma kuma abin da ya biyo baya ya haifu a ɗaukan fansa, maliki ce na kuma an zubar da jinin banza. Misali, falau qada ahadun yadu ahadin, idan wani yankewa wani hannu, faqatassa minhu, sai aka ɗaukan masa fansa bi qati yadihi, shi ma aka yanke masa hannunsa. Ni ne na yanke wannan hannu, to sai aka yanke min hannuna. Summa lam yalbas, rama masan da aka yi a kaina dan na masa barna, aka rama masa. To yanzu rama masan da aka yi sai ban rayu ba, sai na mutu. An gane? An mata na yanke masa hannu, aka jira ya warke, sai aka to yanzu a rama masa, sai aka yanke hannuna, sai dai yanke hannuna sai na dinga bleeding, sai na mutu. Muta'athiran bil jurhi, sanadiyar raunin da aka min dan rama wannan fansa ne na mutu. Falashi alahu, babu, ba za a ce to bara kuma kan wancan shi ma aka kashe ba, babu. Ah, kai ka fara ai garin ɗaukar sakamako, shikenan ka mutu, ka mutu, shikenan magana ta kare. Illa idza kana hunaka hayfun hal qisas, amma idan akwai zalunci a lokacin ɗaukan fansan, akwai zalunci, ba a yi iya abin da ya dace ba, an gaya maka cewa iya kan gaban nan da take lankwasuwa iya nan zaka daidaita ka yanka a balla a cire, kai kuma sai ka je sama ka samu wata jijiya babba ka fasa ta da wuka. Anan bi an kana alqatu bi alatin ka alatin aw masmuma, malace ko kuma ya zama kai abin da ya yanka ka da shi ka canza. Shi ya yanka maka hannu da aska, kai kuma sai ka ɗauko adda. Mun gane? Ko ka ɗauko takobi, ko ka ɗauko bindiga, ka ce daidai wajen zan harba sai hannunka ya fita. A'a, a nan kai ka, ko kuma alatin masmuma, abu ɗaya ne, wuƙa ce ya yanka ka da ita, sai ka je ka samu mafi kalam ɗinka, mun san mafi kalam ai, sai ka sa ta a kwalta kamar da ake faɗa da, ko kuma ka samu gubar kwaɗo ko gubar maciji ka dafa wannan wuƙar da ita, ka guba tana jiki ai, sai baka wanke ba, kawai sai ka zo ka yanka. Yanzu wannan dafin da yake jikin wuƙan zai shiga ko ba zai shiga ba? Ko ka sa wani poison a jikin wuƙar ka zo ka yanka, a lokacin wuƙa ake gani ashe jikin akwai poison, poison ɗin zai ratsa ya shiga cikin jininsa. Fatadmani saraya hina izin, anan barnar da ka aikata kai ma kuma sai ka biya ta. Idan ya zama garin ramawa sai kai abin da ya mutu, kashe ka za a yi. Ko garin ramawa sai zama kayi wani barna, ka wuce gona iri, hannun shi shanye, kai ma za a lalata hannunka. La yaqtasu fi jurhin aw adwin qabla bur'ihi, malai ce ba a rama, ba a ɗaukan wa wani fansa kafin shi wani na farkon ya warke. Yanzu kai ne ka ji mun ciwo, to yanzu kai ba za a ɗauki fansa a kanka ba sai an jira na warke siral. Lina hay nabiyyi an qiwadi fil jurhi qabla al bur'i, annabi yayi hani a ɗauki fansa a rauni kafin ya warke, kafin kai wanda aka wani farkon ka warke. Li'annahu la ya'man, saboda ba a da tabbacin an yasa ju ila baqil jasad fa yaqtuluhu fa yatlafuhu, ba wanda yake da tabbacin yanzu wannan raunin ba zai hau sauran jikinka gaba ɗaya ya zama sanadiyar lalacewan babbar gaba ba. Ha, nawa zaka ji wa mutum ciwo sai a ce tetanus ya shiga? Nawa tetanus ya shiga, kansa ta shiga, jeji ya harbi wajen, waye ya faru, nawa? Sai ga gashi nan daga ƙaramin yatsan kafa ka cire masa, an zo an waye gari yanzu gaba ɗaya kafar shi an yanke. To yanzu idan kafarsa gaba ɗaya zuwa cinya kwankwaso aka yanke, haka kai ma za a je asibiti da kai a sa ka a yan orthopedic ɗin nan su sa zarto su yanke ma kafa. Kaga kai yatsa ƙarami na kafa ka yanke, gashi ya jawo maka rasa kafa tun daga kwankwason ka. To sai an jira an ga me zai kasance tukunna. Idan har abin ya girma, naka ma ya girma. Idan kuma ka dinga addu'a kana ta qiyamul layli, Allah ya tsayar da abin akan ƙaramin yatsa, Allah ya tsayar, shikenan sai kai ma ya tsaya ma a ƙaramin yatsa. Faliza law khalafa ahadun, malici a nan inda a ce wani zai saba wa qtassa, a ya ɗauki fansa qabla al-bur'i, kafin ya warke. Ni ne wannan ya ji min ciwo, yana ji min ciwo, nace wallahi yanzu nan zan rama.
Aka ce ka bari sai ka warke, nace wallahi ba zan yi haƙura sai na warke ba. Kawai yanzu rama. Ina aka ce in rama. Sai na rama, thumma sara jurhuhu fa atlafa lahu udwan akhar. Raunin da ya ji min na rama, a nan ya ji min ciwon akan babu ƙaramin yatsan nan. Ya ji min na rama. Nawan kawai shikenan sai dinga tafiya. Yana kumbura, yana girma, yana girma, har ya ci hannu, har ya ci nan, har ya ci nan, har ya zo ya shanye min hannu gaba ɗaya, hannun ya lalace. Fala haqqa lahu fil mutalaba fi saraya. Yanzu ba zan koma in samu wannan in ce to yauwa kaga na rasa hannu ba, kai ma hannu zan cire maka, yanzu ba ni da wannan damar. Amma inda a ce lokacin da ya ji min da farko na ce bari in jira an ga me zai faru, na jira hannu ya lalace hannun, to shi ma hannun za a yanke mai. Li mukhalafati nahyi an alqiwari qabla al-bur'i, saboda shi karan kanshi ya saba wa manzon Allah da manzon Allah ya ce ya jira sai ya warke sannan ya ɗauki fansa, ya ki jira. Wani sahabi sun yaka da annabi gida ya ce ya manzon Allah kaga fa hannun nawa yanda annabi ce tafi ka bani waje. Allah shi ƙara, ba na ce ka jira ba ka ƙi jira ba, tafi ka bani waje. Annabi ya kore shi. In ka saba magana manzon Allah sai ka ga ba daidai ba. Arabi'a fi diyya. Malai ce abu na huɗu za mu ji hukunce-hukuncen diyya. A ta'arifuha, abin da ake cewa diyya, addiyatu hiya ma yu'addi min al-mali lil mustahiq ad-dami. Malai ce abin da ake cewa diyya shine abin da ake bawa ma'abocin jini na kuɗaɗai. Wanda ya kashe maka babanka, to ai kaga kana da haƙƙi a jikin babanka na ciyar da kai, tufatar da kai, ɗawainiya. To yanzu wanda ya kashe babanka sai ya ɗauki kuɗi ya baku a madadin wannan kisan da yawa mahaifinku, saboda ɗawainiyar da mahaifinku yake muku, wannan kuɗin ya tallafa muku kafin ya ƙare ku zama mutanen kanku, ko kuma kafin ku tsaya da ƙafafuwanku. Kaga wannan kuɗin ya taimaka muku, mutuwar za ta ɗan muku sauƙi. Ba wayan gari gidan ba a ci abinci ba, kuɗin makaranta yara sun dawo daga makaranta babu kuɗin biya, kuɗin haya ya ƙare ba a biya ba. Amma yanzu idan mutum ya kashe muku babanku da kuskure, sai aka ɗauki miliyan 100 aka baku, dama kuna gidan haya, mamar ku ɗaya, ku bakwai a wajen babanku, shi ne ku je ku siyan ku nemi ploti kutum, full plot da ɗakuna a ciki, ɗakuna bakwai da gareji da bohol, ku siya miliyan 10. Mai kyau, gida mai kyau za ku siya miliyan 10. Saura 90 ba? 'Yan makaranta, 'yan firamare da sakandare, a jiya biya musu kuɗin gaba ɗaya har su gama makaranta. Tsakanin su da makaranta kawai shine in an yi hutu su yi hutu, sun koma su koma. Aji ko ana juyawa, ana siya musu abinci, jinya, lokacin da kuɗin nan zai ƙare ka kula. Kafin mutuwar babansu zai musu sauƙi. Shari'a ta tsara haka saboda in ba haka ba, ran da na tuno wani ya ban da kuɗin registration, kwana biyu mu hura wuta a gidanmu ba, ƙanwata an tashi aurenta babu wanda zai mata komai. An gane ai, kaina gashi yana jinya, kuɗi 1000 kuɗin magani ba mu da shi, zan iya fusata in je in kashe shi. To amma shari'a sai ta yi abin yadda in kuka karɓi kuɗin, in kuna ganin shi ma sai kuna mai gaisuwa ta musamman. Da kana zuwa university kana hawa na pep a baka 300 daga Akada zuwa complex taka da kafa. Eh, lokacin mu muna makaranta da alal ɗan wake naira 100 ya ishe ka. Amma yanzu na ce ba a isa ba ko? Allan 60 ɗan waken 40. Wallahi za mu ci alale da ɗan wake da kunu duk a naira 100 Allah. 300 ne yanzu? To ai kaji. Eh fa, inflation ba? To yanzu kaga shari'ar musulunci ta tsara. To yanzu kaga a cikin kuɗi na miliyan 90 har za a iya siya maka mota ma. A siya ma motar miliyan 1 a dinga zuba maka mai kana zuwa makaranta. A mutunce sai ka ce ka shi gwanda ma fa da. Babana da ƙyar, to babanka da ƙyar yake samu ɗari da yake baka na mota. A misali za a iya samu wani wawa da zai wani tunanin. Wallahi wani sokon ba. To yanzu idan yau su suka fi yawa, barakallahu fik. Idan a yanzu ana samun yaron da zai kashe baban shi dan ya gaji kuɗin baban. Irin wannan wanda yake targeting ya kashe baban nan ya gaji kuɗin baban, sai wani ya rage masa hanya ya kashe baban, ya bashi kuma a bayan abin da baban ya mutu har ya ƙara masa miliyan 90. A ba zai ce da ya haɗa hadda mamansa ba ma? Da wani zai haɗa hadda mamata mana.
Eh Allah, kai Allah ka tsare mu. Malam sai yake cewa to diya ce kun da ake bayarwa ga wanda ya ci jini. Addiyatu mashru'a, hukuncin da shine diya shar'antacciya ce a cikin musulunci. Bi qaulillahi ta'ala, Allah yana cewa wadiyatun musallamatun, da kuma kuɗi na diya da za a miƙa shi ila ahlihi, zuwa ga iyalan wadda aka kashe. Illa an yasaddaqu, Allah ce sai dai dan sun yafe sun muku sadaka. Suka ce a ba matsala, ba komai, ku je kawai mun yafe. Babu komai, ku je kawai mun yafe. Na ba ku labarin wata mai awara ba? Don ɗan na fi ban labari. Ko wata biyu ce ba na shiga NAPEP, mun zo wucewa sai irin yara masu ɗaga tayin gefen nan. Ina cikin NAPEP sai wani mai NAPEP ya ce, na ce masa ka duba wannan fa, kwana kawai zai shiga ya ɗaga taya. Eh, ba wani aure da ake haka kawai zai shiga kwana ya ɗaga taya. Sai wani mai NAPEP da nake ciki sai ya ce mun kai, Allah yana nuna wani abu dan ya bar wani abu. Sai na ce bai iya ba yi. To ya ke ne ce inda ni ne haba ai sai mutanen kusa sun kusa faɗuwa ma zan mai da tayar. Ya ce amma na yi alkawari na daina wasa da mashin, ko aure za a je na daina, duk wani abu da ka sani na ganganci na daina. Na ce me faru? Ya ce wani abu Allah ya nuna mu. Sun je Gwangi ɗaurin aure da daddare, ka san idan za a ba ana kai kayan lalle ba yau gobe aure ba. Wata yarinya ga gidan su amaryar, ga gidan da yake kallon gidan su amaryar, wata yarinya tana ƙofar gidan babanta tana so ya awara bayan sallan isha. Babanta na cikin masallaci yana lazimin sa. Kawai wani mai nafef ya taho a miliyan ya zo turmushi yarinyar nan. Da ya hau kanta da mashin ɗin, ya wani mashin ya wani kukan kura. Wallahi da aka zaro yarinyar nan, ana shiga da ita gida kafa fara tana aje asibiti, a gida ta mutu. Babanta yana masallaci duk bai sani ba. Aka kira babanta ya zo ya gani, ya ce me faru? Aka ce gashi gashi gashi. Baban ya ce Allah ya kaddari kwananta yau dama ya ƙare, kuma Allah ya kaddari sababin yana hannun wannan. Ce shawarar da zan ba ku shine yaro ku daina. Ko da ba kai wannan gudun ba sai Allah ya kashe yarinyar nan a hannunka. Amma gangancin kan nan ya ba da gudunmawa. Da a hankali ka taho ma za ka bige ta mutu din. Tunda dole dai mutuwan na hannunka, azumi 60 dole sai ka yi. Mala bai sa? Eh mana, dole 60 sai ka yi. Da haka ko da a hankali ka taho ma sai ka bige ta sai ta mutu. Ni na san Allah ya likulli ajalin kitab. Kowane ajali Allah ya riga ya ƙididdige shi. Ba zai tsallake abin da Allah ya rubuta masa ba. Maganan nan kar ta fita waje, kar kowa ya gaya polisawa. Allah ce kawai ku daina. Ce ba matsala, mata wanka a shirya ta. Washe gari auren jana'izin yarinyan ƙarfe 7, auren 8. Gaba ɗaya abokan angon da angon suka taru suka yi jana'izar. Da za a zo ɗaurin auren yadda ka san an musu mutuwa. Sun tafi makabarta an binne yarinya aka dawo ɗaurin aure. Kowa yadda ka san shi yake tura daga tura mashin ne yake yi. Ya ce wallahi malam da ka san ba mashin, yadda ka san a biyar muke tafiya, ba wanda ya murɗa. Haka muka zo muka gama. Wallahi ya ce aka yi auren suna zaman makokinsu. Shi yaron ya ce don Allah a gane fuskar shi. An kashe masa ya? To idan suka yafi illa an yi kaga yanzu wannan yayi sadaka ya yafi shikenan. Wa bi qaulir rasul, ka irin wannan magana fa sai ka fi ƙarfin gidanka fa. Baka isa ba. Wallahi idan matan ba dan matanka sun fi ƙarfin ka wallahi baka isa ba. Ba ma maganan diya ba, a zo auren yarka ka gani. Aure wannan a zo auren yarka ka ce babu kayan toshi, babu ga kuɗi na gani ina so, babu kayan sa lalle. Kai za ka yi auren irin yadda musulunci ya tsara, a ba da sadaki ka ba da mata. Ka gani idan ba ku yi wani yaƙin Badar da matarka ba? Allah wani yaƙin Badar ne zai tashi a gidanka.
In ka sa auren mata, kai da matarka auren ku sai ya mutu ma. Akwai mijin da ya dinga irin wannan kesin da matarsa, sai dai haka ya kori matar a gidan. Yace yarsa ce ba ta canza masa ra'ayi ba. Eh, baya buƙatan taimakon ta ko naira. Kawai iya kuma talaka ne fa, mai ƙarfin hali. Iya abin da Allah ya bashi, lebura ne, sana'a hannu yake, shi zai wa yarsa, kar ta siya ma yarta ko buta. Ita kuma yarinya ta yi haƙuri da abin da ubanta ya mata. Uwar ta uwar da ƙarshe dai aka zo aka yi auren. To amma idan baka fi ƙarfin gidanka, wani abu ba za ka iya ba, za ka iya ba. Kai Allah ya da talauci. Eh, wani kana kallo mata ka tafi ƙarfinka idan baka da kuɗi. Allah na gaya maka. Man manzala ya ce man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairi nazarain. Manzala ya ce wanda aka kashe masa dan uwa yana da zabi guda biyu, imma an yuda wa imma an yuqada. Manzala ya ce ko dai a bashi diya ko dai a ɗauka masa fansa. Namba da uku, alaman tajibu diya. Malice akan waye diya take zama wajibi ne wai? Tajibu diyata ala kulli man qatala insanan bi mubasharatin aw bi sababin asbabi. Diya tana zama dole a kanka ne kai idan ka kashe mutum hannunka da jikinsa, ko kuma ya zama da wani sababi, kaman ka harbe shi, ka harba kibiya sai ta same shi. An gane? Kaman kai kikin mota za ka yi da ba su ka sani, ashe da yaro na kwance a gindin taya. Kaga ba hannunka ne, amma kai ka tura abin ai. Muna fahimta ko? Da sababi dai ya zama dai a hannun ta sanadiyar ka ne yaron ya mutu ko mutumin ya mutu. Fa in kana amidan, inda gangan ne, faddiyatu fi malihi, diyar gaba ɗaya ka zaka biya. Ka ɗauki wuƙa ana cewa wane ka dawo, yana cewa wallahi sai na ji na kashe baban suwanci tunda ya hana ni yarsa. Shi ya ce ba zai bani ba, inda babanta zai mutu mama ta ce ta bani, bari je kashe. Ana ka dawo ba zai lalace. Baban ya ce ya daɗe bai lalace ba. Kai lalace ne suka lalace. Na ta ce ya za a yi? Na ce a samu dattawa sai su ban fara. Ta ce malam, duk yadda za a tura baban yake jin su duk an tura. Baban yayi wa yaron wani ya ce in ka sake turo min mutum za ka ga bacin da ba taɓa gani ba. Shawar na bayar ta kulle. Ta ce malam, yanzu ya za a yi? Na ce dinga tashi sallar dare, dinga haɗa baban da Allah. Ya kai shi babba kotu. Ya ganin Allah bai tankwasa shi ba. An yi auren. Da haka to idan da gangan ka kashe mutum, ba wanda zai taimaka maka, kai kadai zaka biya miliyan 100 nan. Wa in kana qatlu shibhi amdin, idan kuma kisan yayi kama da ganganci, yayi kama da kuskure, aw khata'in, ko kuma kisan zallan shi ma kuskure ne, faddiyatu ala aqlatihi li qada'i rasulillahi bidhalik. Diyar yanzu ba ta kanka kai, kaga ci bilis, tana kan dangin babanka maza, babu ruwan kai. Sai dai idan abu ya gagara a zo kai ma ka dan taimaka an kana da shi, kai ma inda kowa ba taimako haka ba da taimako, tsautsayi ne same ka ai. Faqad tatalati imra'atani, akwai wasu mata guda biyu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kishiyoyi ne kamar da riwaya ta nuna. Faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, ɗayar sai ta ɗauki dutsi dungur babba sai ta wurgi ɗaya da shi a ciki, kuma tana da ciki. Faqatalaha wa ma fi batniha, uwar ta mutu, jaririn ma ya mutu. Faqada rasulullahi addi bidiyati almar'ati ala aqidatiha, manzo Allah sai ya hukunta to diyar ita wannan matar dangin babanta maza su za su biya. Eh, dan kaga ai dutsi ai yayi kama da yayi kisa ko bai kama da yayi kisa bai, ko yayi kama da ganganci, yayi kama da kuskure. To sai manzo Allah ya ɗauke shi a babin kuskure, ya ce dangin babanta maza su biya. Wala aqilatu huna, malice abin da ake cewa aqila a nan, aljama'atu alladhina yu'adduna al-aqla ay diya, su ne jama'ar da za a ce su biya maka diya. Ka je kayo jagwal ɗinka sai ka bar su da biya. Wal muradu bihim asabatu rajuli, abin da ake nufi su ne dangin babanka, dangin babanka su ne asibai. Min abaihi, cikin babanninka, da babanka da ƙanin babanka da yayan babanka maza. Wa ikhwanihi, ƙannanka maza, yayyanka maza, uwa ɗaya uba ɗaya da uwa ɗaya da uba ɗaya. Wa abna'i ikhwanihi, yayanka ɗansa shi ma yana ciki, ƙaninka ɗansa yana ciki. Eh fa, duk sai sun kowa sai ya sai da kayan shagon shaka kuɗi, mai hawa mota a sayar. Wa amamihi, baffanninka, ƙannan babanka, yayin babanka, kowa ya tattaro ya kawo. Wa abna'i amamihi, ƴaƴan baffanninka masu mai sun kawo kuɗi.
In ka mutu, inda ka mutu ba ka da ƴaƴa, ba ka da ƴaƴa, su za su gaje ka ba? Yanda ka mutu kawai za su gada, hakan ka rikito rigima masu za su ɗauka. Fa yuwazzi'una bainahum diya, sai a raba musu dai tsakaninsu. Yanzu alƙali sai ya kira ya ce, ina babanka? Babanka sai ya zo ya tsaya. Ce to ku nawa ne a wajen babanku? Ni baban yaron kenan. Sai ka ce eh, alƙali ce eh. Ce mu biyar mu haifa. Okay, to shikenan. Duk suna da rai, da waye da waye da waye? Ya bi alƙali ya gaya musu suna. Shi wani yana ya ce yana ƙauye na noma. Yana da gona? A sosai ma kuwa. Floti nawa? Shi baba bai san me za a yi ba. Ta ai gonar sa ai ta kai daga nan ai zuwa hekta kaza. Ce to masha Allah, masha Allah. Alƙali ya rubuta. Haka alƙali sai da gida kuɗi gaba ɗaya. Ce to suna da yaya? Eh, suna da yaya. Sun balaga? Eh, sun balaga. Suna da dukiya? Eh, ƙwarai suna da dukiya. To yauwa yauwa yau me wane mallaka? Duk ayi bayani, a taro ku duka. Gaba ɗayan ku zo gaban alƙali. Dukka kowa sai ya zo, ko baka saka gudu ba. Baka saka ce ba za ka zo ba. Kotu ne yayi. Fa yadfa'u kullun, sai alƙali ya ce to miliyan 4 za ka kawo. Miliyan 5 za ka kawo. Kai yaro, je ka nemi miliyan 1. Allah.
Ba ka da shi ba.
Nemo za ka yi.
Za a ci bashi.
Ba za a ci bashi ba, ana ba da time frame. Shine eh? Dole. Yadda in ya mutu ya bar kuɗi za ka iya gada an da bai da mata bai da yara, ai dole a baka kuɗin ai. Dole a baka ba? To dole a can ma ya ka biya. Bashi ne ai. Wallahi akwai zuriyar da ba za su iya samu ba. Ah, fa yadfa kullum bi hasabi halihi, kowa zai biya gwargwadon wadatarsa. Wa tuqsidu alaihim muddati salas sanawat, kuma shekara 3 za a biya, za a ba ku biya. Ko babu zuwa ku ta kwadago sai ka fita cirani, ka je ka saya yalo, sai kun karasa biya sosai, kun karasa biya. In ya mutu wanda ya barna ba, ai haƙƙin su yayi. Fa fi kulli sana yarfa'una thulusid diya, a kowace shekara ɗaya za ku ba da miliyan 33. Kowace shekara, ƙarshen shekara ya kuɗa ko miliyan 33 kawo.
A kowane family za a ga mata sun fi yawa family. Matan su ma za su biya kuɗi.
Maza ake nema, ko kai ɗaya ne ka kaɗai za a ɗora, sai ka nemi taimako. Ila an tastawfi kamilatan, shekara ta biyu a biya kaso 70, shekara ta uku a cikata. A shekara uku kun ba su miliyan 100, shikenan kun yi free. Wa in istata'u daf'uha halan fala mani. Malai ce idan a take za su ce miliyan nawa ne kuɗin, a ce miliyan 99, su ɗauko a buhu shi a irga, bunch ne daga banki, ko buɗe ba mu yi ba. Kun gan shi nan sealed, miliyan miliyan ne, dubu ɗaya ne, an gane, dubu ɗari ɗari ne, buncin 100,000 ne guda 10 a leda. Wannan buncin 100,000 ne, ba ka buncin ɗari ke zuwa ba, guda 10 nawa? Miliyan 1 ba? Ce gashi nan da leda CBN sealed, ku irga guda nawa? Guda 10. To mun gode, Allah ba da sa'a, mu ba matsiyata ba ne, a ce an ji ba matsiyata ba ne, a tafi. In za su biya take su biya. Na gaskiya, wallahi wallahi zai yi wuya a garin nan duk mutumin da ɗan shi ya kisa ya ba da miliyan 100 a take, sai ya san ya ba da kuɗi. Ka lissafa kowane mai kuɗi a garin nan miliyan 100 a garin nan dai, ban san wasu garin ba, amma a garin nan.
In ya kasance ba mu sani ba ya kashe.
Ya ba ku sani ba? Dama ya in za ku san zai kashe, ai ba ku bar shi ba yi.
Ba mu sani ba ya kashe. Muna tare. An je can da siyan mota.
Ala na je ina? Na je ina? A idan ga lahira ai kesin kuma yanzu ya kuma kesin lahira ai. A lahira babu maganin diya ai. Kes ne tsakanin shi da Allah sai da ya ɓoye muku, da tsakanin shi da kuma wanda ya kashe, da tsakaninsa shi da dangin ƴan uwansa da bai gaya muku ba. Eh, yana iya faruwa mutum ya kashe wani kafin ya bar shi ma ya mutu ba? Ya kashe wanda kuskure kuma shi ma ya mutu, yana faruwa. Eh, ba ku sani ba ko ba a samu labarin ba, ballantana a san ma ya za a yi, ba a samu ba. Irin wannan kesin shi na lahira. Malik ya cewa idan za su yi biya take shi ne su biya take, babu komai.
Akwai wani kesin da na gani, yara ƙanana ne ba su wuce wannan.
Faɗi da ya faɗi ne shekara sai mutu. Yaran kuma za su dole su.
Aƙilar su, dangin babanninsu za su biya diyya. Idan suka girma suka balaga, sai su yi azumin kafara. Su ba su da diyya, amma dangin babanninsu za su biya musu diyya. Yanzu kamar wannan yaron, a ce misali ɗanka ne, to kai da ƴan uwanka sai ku biya diyya. Bai ma san ma me aka yi ba shi, an kun biya diyya. Sannan idan shi yaron ya girma kuma, sai ku masa bayani, sai ya azumin kafararsa. An gane? Na ƙarshe, amman tasqutu diyya, malice akan waye diyya take faɗuwa? Tasqutu diyatu an walidin addaba waladahu fa mata. Diya tana faɗuwa akan uba idan yana ladabtar da ɗan shi, yaron ya mutu. Uba ne yake wa ɗansa bulala, bulala da wucin shari'a, biya masa bulala bakwai, takwas, shari'a ta da wannan ai ba dai ka wuce 10 ba. Kana masa wannan sai cikin ladabi sai ya mutu. Aw sultanin addaba ra'iyatihi, ko kuma shugaba ne yana ladabtar da wanda Allah ya bashi kiwon su, talakawansa, sai wani ya mutu. Aw muallimin addaba tilmizahu fa mata, ko malami ne yake ladabtar da almajirinsa sai ya mutu. Wa zalika idza lam yusrifu fi darbi, da sharadi idan uban ko malamin ko shugaban ba su wuce iyakar da shari'a ta musu ba. Manzo Allah yake cewa ba a yadda a wuce bulala 10 sai a haddi. Baka wuce 10 ba, dukan baka ɗauki gatari ba, baka ɗauki itace ba, baka ɗauki gora ba, bulala ce dorina ko ɗan ganyen maina hakan nan, ko ɗan bel ɗinka, ko ɗan wani carbinka, irin wannan dai, babu dai wani abu da zai kisa a ciki. Wala mai tajawazu al hadd al ma'ruf fi ta'dib, ko baka wuce iyakar da shari'a ta gina haka alabtarwa ba sai ya mutu, wannan babu diya a kanka. Ba diya, ba diya, ba wani diya da zaka biya. Baba ba zai biya diya ba, malami ba zai biya diya ba, shugaba ba zai biya diya ba, kawai sai dai zai azumin kafara kamar da malamai suka faɗa. Wasu na ganin har kafaran ma ba zai yi ba, tunda a babin ladabtarwa ne, ba wai a babin ma kuskure ba ne. Wallahu alam.